Labaran ƙasa da na ƙetare.
To a labaran za a ji shugaban ƙasa Bola Tinubu ya rantsar da wasu sabbin shugabannin hukumomin gwamnatin tarayya da wasu manyan sakatarorin gwamnati. Kotu ta umarci a ta sakiyar tsohon shugaban hukumar inshorar lafiya ta ƙasa zuwa gidan gyaran hali na Kuje. Hukumar kula da al'amuran 'yan sanda ta ƙasa ta musanta ba da umarnin yin ritaya ga babban sifetan 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun. A ƙetare kuma, shugaban Amurka Donald Trump ya ba da umarnin rufe hukumar raya ƙasashe ta Amurka USAID. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da kai ta cikin labaran ƙasa da na ƙetare na yau Litinin, tushen aiki, 4 ga watan Sha'ban shekara ta 1446 bayan hijira tafiyayyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, daidai da 3 ga watan Fabrairu na shekarar 2025 miladiya. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma sai a gyatta zama domin jin cikakkun su. Sunana Ahmad Kabo Idris. Mai shari'a Chinyere Nwanchewu ta babbar kotun tarayya kenan da ke Abuja ta bayar da umarnin tsare tsohon babban sakataren hukumar inshorar lafiya ta ƙasa NHIS Usman Yusuf a gidan gyaran hali na Kuje. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ita ce ta gurfanar da Yusuf a gaban kotun a safiyar yau Litinin bisa zargin sa da aikata almundahanar kuɗi, amma ya musanta aikata laifuka biyar ɗin waɗanda aka fi tuhumarsa da aikatawa. Mai shari'a Nwanchu ta yanke hukuncin ne bayan da lauyan wanda ake kara OI Habib ya buƙaci a ci gaba da tsare wanda yake karewa a hannun hukumar EFCC har sai an saurari buƙatar ba da belinsa. Sai dai alƙaliyar ta ce ba za ta iya tsare wanda ake tuhuma a hannun EFCC ba bayan an gurfanar da shi a gaban kuliya, saboda haka ta bayar da umarnin a tsare shi a gidan gyaran hali, inda ta rage sauraron karar zuwa ranar 12 ga watan Fabrairu domin sauraron buƙatar ba da beli akan wanda ake kara. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yanke hukunci kan harajin kayayyaki da gwamnatin tarayya ta bullo da shi, inda ta bayyana matakin a matsayin wanda bai inganta ba. Hukuncin ya biyo bayan karar da ƙungiyar tuntuɓar ma'aikata ta Najeriya ta shigar a shekarar 2022 bayan da gwamnatin tarayya ta gabatar da harajin ₦10 akan kowace lita guda ta kayan sha da ba na barasa ba da kuma kayan zaki. Harajin, wanda ake kiransa da harajin sukari, an tanaje shi ne don hana yawan shan abin sha da ake haifar wanda ke haifar da ciwon suga kenan da kuma cutar kiba da sauran matsalolin lafiya. NECA a wata sanarwa da ta fitar a yau ta ce mai shari'a Obiaro Egwuatu da babbar kotun tarayya ya ki amincewa da matakin farko na ma'aikatar kuɗin kenan saboda rashin cancanta bayan shafe shekaru 3 ana shari'a akan batun. A fannin tsaro kuwa, dakarun runduna ta shida na sojojin Najeriya da kuma na shirin samaman Winstrok sun tarwatsa wani sansani da 'yan fashin da makami tare da kashe wani da ake zargi dan bindiga ne a anguwan Bala da ke karamar hukumar Karim Lamido a can jihar Taraba. Lamarin, wanda ya faru a ranar Lahadi, ya biyo bayan tattara bayanan sirri da sojojin suka yi. A bisa sahihan bayanan sirrin akan zarge-zargen da ake yi kenan da 'yan fashi ne, sojojin sun gudanar da wani sintiri zuwa maɓoyar da aka gano, kuma da ganin tawagar 'yan sintiri 'yan bindigar suka buɗe wuta. Sai dai lamarin ya sanya sojojin sun mayar da martani mai zafi. Hakan dai yana kunshe ne a cikin wata sanarwa da mukaddashin ma'aikatan, wato mataimakin daraktan hulɗa da jama'a na rundunar sojin ta shida, Kaftin Olubondedi Oni ya fitar. Kaftin Oni ya ce binciken farko da aka yi ya nuna cewa 'yan bindigar 'yan asalin jihar Filato sun biya wani basaraki a ƙauyen Amar da ke karamar hukumar Karim Lamido a jihar Taraba kuɗi har naira miliyan 1,500 domin su kafa sansanin su a wannan yanki. Rikici ya barke a garin Esawoke da ke cikin karamar hukumar Obiyokun ta can jihar Osun biyu bayan naɗin sabon basaraken gargajiya da aka yi. Rikicin dai ya faru ne bayan da gwamnatin jihar ta bayyana Timilaye Ajayi a matsayin basaraken na Ido Egunlaye. Sai dai mazauna yankin sun ji amincewa da naɗin nasa, suna masu cewa kamata ya yi a naɗa hakimin su a matsayin basaraken. Rikicin ya ƙara kamari ne a ranar Litinin lokacin da 'yan bindiga suka isa garin, inda suke ta harbe-harbe Tare da haddasa asarar rayuka da dama. Hotunan da ke yawo a shafukan sada zumunta sun nunar da cewa wasu mazaje sanye da baƙaƙen kaya cikin motocin bas masu kujeru 18, lamarin da ke ƙara nuna fargaba da tashin hankali. A halin da ake ciki, ƙoƙarin jin ta bakin rundunar 'yan sandan jihar Osun ya ci tara, sakamakon mai magana da yawun hukumar Yemisi Opalola bai amsa kira da sakonnin manema labarai da aka aike masa ba. Gwamnan jihar Ebonyi Francis Nwifuru ya yi Allah wadai da harin da wasu da ake zargin makiyaya su ne suka kai wani hari a Merugu Nkala da ke karamar hukumar Ishielu, inda ya sha alwashin gurfanar da su a gaban kuliya. Wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Monday Ozo ya fitar a yau ta ce harin da aka kai da sanyin safiyar Lahadi ya yi sanadiyar asarar rayuka da dukiyoyi na miliyoyin naira. Nwifuru ya bayyana harin a matsayin na sosa zuciya da ba za a amince da shi ba, ya kuma sha alwashin zakulo waɗanda suka kai harin. Gwamnan ya yi kira ga al'ummar jihar da su kwantar da hankulansu tare da bin doka da oda, musamman ma jami'an tsaro a ba su haɗin kai a ƙoƙarin da suke yi na cafke waɗanda suka kai harin. A gefe guda kuma, hukumar kula da al'amuran 'yan sanda ta ƙasa ta musanta bayar da umarnin yin barabus ga babban sifetan 'yan sanda Kayode Egbetokun. A ranar Juma'a da ta gabata ne hukumar ta umarci jami'an da suka haura shekaru 60 ko kuma waɗanda suka yi aiki sama da shekaru 35 da su ritaya cikin gaggawa. Wannan umarni ya zo ne a cikin cece kuce da suka shafi zaman babban sifetan 'yan sandan yayin da ya cika shekaru 60 a bara. A cikin wata sanarwa a yau Litinin, shugaban yaɗa labarai na hukumar PSC Ikechukwu Ani ya bayyana cewa babban sifetan baya cikin umarnin hukumar, inda ya kara da cewa hukumar ba ta da iko akan Egbetokun. Tsohon gwamnan jihar Katsina Aminu Masari ya ce babu wata jam'iyya da ta kai jam'iyyar APC a Najeriya. Masari ya yi wannan jawabi ne a ranar Lahadi a garin Kafur, karamar hukumar Kafur ta Katsina, yayin da ya kaddamar da yakin neman zaben majalisar da aka shirya, ko kaɗan majalisar kenan da aka shirya gudanarwa a ranar 15 ga watan Fabrairu. Tsohon gwamnan ya yi watsi da labarin da 'yan siyasa suka kulla kawance domin kawar da jam'iyyar APC mai mulki, inda ya bayyana hakan a matsayin haɗin kai ne kawai da mutanen da suka rasa tagomashi a cikin jam'iyyar. Masari ya ce matsayinsa na waɗanda suka kafa jam'iyyar APC zai ci gaba da jajircewa wajen tabbatar da manufofin jam'iyyar. Shugaban jam'iyyar PDP na jihar Edo Anthony Aziegbemi ya bayyana ƙin amincewar da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta yi da gabatar da na'urorin tantance masu yin zaɓe ta BVAS a kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar Edo. Kwan al'amari, idan ba a manta ba, a ranar 30 ga watan Janairun bana ne wani ƙwararren masanin fasaha da ke sashen ICT na hukumar INEC, Mr Anthony Edoto, ya gabatar da na'urorin tantance masu zaɓe guda 148, sannan kuma a safiyar da aka sake gabatar da ƙarin wasu guda biyar kenan. Sai dai a karo na biyu INEC da jam'iyyar APC da gwamnan jihar Edo Monday Okpebholo, waɗanda suke cikin kunshin ƙarar da bakin lauyansu, sun nuna rashin amincewarsu da gabatar da na'urorin tantance masu zaɓen. Da yake zantawa da manema labarai yau a Abuja, Aziegbemi ya koka kan abin da INEC ta yi, inda ya bayyana rashin amincewarsu a matsayin wani bakon al'amari. Shi kuwa shugaban ƙasa Bola Tinubu a yau Litinin ya jagoranci rantsar da sabbin mambobin hukumar kasaftawa da rarraba kuɗaɗen shiga da hukumar kula da da'ar ma'aikata da kuma hukumar gidaya ta ƙasa. Tinubu ya kuma rantsar da sabbin daraktoci guda takwas da manyan ma'aikatan gwamnatin tarayya a matsayin sakatarori na dindindin a hukumomin. An bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa a yau Litinin mai ɗauke da sa hannun mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar. A cewar sanarwar, mambobi 21 na hukumar tattara kuɗaɗen shiga tare da sabon mamba guda ɗaya na hukumar kula da da'ar ma'aikata da kuma hukumar gidaya sun sha rantsuwar kama aiki a zauren majalisar kafin a fara taron majalisar zattaswar ta ƙasa. Ya yi nuni da cewa sabbin sakatarorin na dindindin da aka naɗa daga jihohi takwas sun cancanta. Ita kuwa kamfanin rarraba hasken lantarki na jihar Kebbi Nan KAEDCO sun shiga yajin aikin sai baba ta gani sakamakon wani shiri da hukumar kamfanin ke yi na korar ma'aikata sama da 900 da sauran korafe-korafe kenan da suke karɓa. Ma'aikatan da suka harzika ɗauke da kwalaye da aka yi wa rubuce-rubuce daban-daban a yau sun tare a ƙofar shiga shedikwatar kamfanin rarraba wutar lantarki na jihar Kaduna tare da hana ma'aikata ma kwastomomi shiga harabar kamfanin. Ma'aikatan da ke ƙarƙashin inuwar ƙungiyar ma'aikatan wutar lantarki ta ƙasa sun gargi hukumar kamfanin da nuna halin ko in kula da rashin mutunta duk wasu yarjejeniyoyi da suka kulla tsakanin su. Sakataren ƙungiyar na shiyar arewa maso yamma, Muhammad Barze, ya zayyana wasu daga cikin korafe-korafen su da suka hada da gazawar hukumar kamfanin wajen ba ma'aikata da suka yi murabus ko kuma suka yi ritaya daga aiki haƙoƙinsu na shekaru 5 da suka wuce don shirin korar ma'aikata, kuma shirin korar ma'aikata kenan guda 900 da ake da rashin amincewarta da matakin. To daga garin gwamnan bar kuma mu dawo birnin Dabo. A ci gaba da ƙoƙarin gyara hanyar Yarawa da ta lalace, dan majalisa mai wakiltar mazaɓan Nasarawa a majalisar dokokin jihar Kano, Injiniya Yusuf Bello Aliyu, ya ce zai gabatar da ƙuduri a gaban majalisar dokokin jihar Kano a cikin wannan mako. Tsawon shekaru al'ummar mazaɓarsa na fama da lalacewar babbar hanyar su guda ɗaya tilo, wanda hakan ya sa manoma ke kokawa wajen sarrafa kayayyakin su, yayin da 'yan kasuwa suke asara, sa'annan kuma marasa lafiya a garin ke shan wahala wajen zuwa asibiti mafi kusanci da su. Sai dai hankali ya zo kan hanyar da ta lalace ne a lokacin da Arewa Rediyo ta gabatar da rahoton ƙarshen mako na musamman inda aka yi bayanin halin da mazauna garin Yarawa ke ciki sakamakon lalacewar da hanyar ta yi. Bayan gabatar da rahoton ne mutanen mazaɓar suka gabatar da kokensu ga ɗan majalisar Injiniya Yusuf, a cewar shugaban ci gaban Yarawa, Saifullahi Ibrahim.
Aiki da ake ba su a matsayin su na 'yan kwangila amana ce, idan kuma Allah ya taimake mu suka riƙe wannan amana, to kaga za a samu.
A matsayin mu na contractors na local government 44 nan da muke da ta jihar Kano, shine muka
To sai mana ahuwa dangane da rashin samun wannan sauti kenan. To sai dai da yake martani akan koken nasu, Injiniya Yusuf ya ce a wannan makon zai gabatar da ƙudurin gyara hanyar, kamar yadda ya ce ya tuntuɓi shugaban ƙaramar hukumar Yusuf Imam Sha'ibu Ogan Ɓoye kan buƙatar samar da makabarta a garin. To a wani labarin kuma, hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano ta fara koyar da alhazai darussan aikin hajji a rassan cibiyoyin hukuma daban-daban na jihar. Hakan dai yana kunshe ne a cikin wata sanarwa da aka fitar a yau Litinin a birnin Kano ta hannun jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, Suleiman Dederi. Darakta janar na hukumar, Alhaji Lamin Ɗanbaffa, ya ce matakin zai tabbatar da jagoranci da kuma shirye-shirye waɗanda ya kamata ga maniyata. Ɗanbaffa, wanda daraktan ilimi da wayar da kan jama'a na hukumar, Alhaji Murtala Sani, ya wakilta, ya buƙaci maniyata da su miƙa fasfo ɗinsu ga hukumar kafin wa'adin da aka ƙayyade domin samun sauƙi wajen yin dukkanin shirye-shirye tare da kammala su yadda ya kamata. To har yanzu dai muna a ta Dabaci garin, inda ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomin Kano 44 ta ce za ta haɗa kai da 'yan kwangila a ƙananan hukumomin jihar Kano a wani mataki na ƙara inganta ayyukansu domin ciyar da jihar gaba. Shugaban ƙungiyar, Honorable Jamila Abubakar Ɗanbatta, ne ya bayyana hakan yayin da suka kai wa shugabannin ƙananan hukumomin ziyara ofishinsa domin jaddada aniyarsu ta ganin cewa kowane ɗan kwangila ya yi aiki mai inganci tare da sabunta Kano kamar yadda suke fata.
Aiki da ake ba su a matsayin su na 'yan kwangila amana ce, idan kuma Allah ya taimake mu suka riƙe wannan amana, to kaga za a samu ayyuka wanda suke masu inganci a faɗin jihar Kano gaba ɗaya. Dama su tuni mun tattauna da camomi gaba ɗayansu, kowa ya ƙudura niyya na yin ayyuka, gina kwalbati ne, gina class ne, gina masallaci ne, a hanya ce, renovation ne na wani abu. Duk inda ka samu kanka, ka tsaya kai aikin nan tsakani da Allah, a samu.
Qualitative project a faɗin jiha. Wannan shine abin da nake nufi da gina sabuwar Kano.
Da yake jawabi, shugaban ƙungiyar 'yan kwangilar ƙananan hukumomin Kano, Alhaji Rabiu Aliyu Kiru, ya ce za su ɗauki mataki akan duk wani ɗan kwangilar da ya yi aiki mara inganci tare da saka shi ya maimaita aikin ba tare da an sake biyansa kuɗi ba, sannan za su kore shi daga ƙungiyar tare da ɗaukar matakin shari'a, musamman ma akan waɗanda aka samu da hannu wajen yin kwan gaba kwan baya.
A matsayin mu na contractors na local government 44 nan da muke da ta jihar Kano, shi ne muka ga ya zama mana wajibi mu zo mu nema haɗin kai da shi, domin duk kwangilar da za mu yi mu tabbatar da cewa mun tsaya mun yi aiki na gaskiya na gari, domin mu zo mu ɓaci jihar mu, mu ɓaci local government ɗin mu. Abin da ya jawo muka ce za mu yi na sabuwar jihar Kano shine, a baya kwangilolin da ake yi a jihar Kano sai ka ga ba ta ɗauka wani lokaci take lalace, alabashi kwangilolin da ya shafi aikin titi. Duk ɗan kwangilar da muka samu a cikin wanda yawa gwamnati aiki ba daidai ba, za mu dakatar da shi daga ƙungiyar mu, kuma sannan za mu rubuta a gwamnati cewa ta hukunta shi.
Wakilinmu Rabi Usman ya rawaito shugabannin dai sun ce tuni sun yi shirye-shirye kenan sun yi nisa domin sabunta jihar Kano da manyan ayyuka daga ƙananan hukumomin Kano 44. Asusun ba da lamunin karatu na Najeriya NELFUND ya raba sama da naira biliyan 20 a manyan makarantu a faɗin ƙasar nan, wanda ɗalibai 192,906 suka amfana. A cikin wata sanarwa da NELFUND ta fitar a yau Litinin a Abuja, ta yi tsokaci kan rashin fahimta da ake da ita akan jimillar kuɗaɗen da aka fitar, inda ta bayyana cewa rahoton naira biliyan 104 da ake cewa ta fitar ba gaskiya ba ne. Bayan kuɗaɗen karatu, asusun ya kuma bayar da tallafin kuɗi don kula da ɗaliban, inda ya bayar da kuɗaɗen alawus alawus na sama da naira biliyan 12. To ƙarfe 7 har da mintuna 17 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 6 kenan da mintuna 17 agogon GMT da Ghana. Ana shan labaran ƙasa da na ƙetare ne kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, mita 93.1 a zangon FM. Mai sauraro na da damar tofa albarkacin baka kan labaran da yake ji kai tsaye yanzu haka a dandalinmu na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. Tumara balale za mu dangana ƙasashen ƙetare. Gwamnatin Afirka ta Kudu ta baiwa Taiwan wa'adin zuwa ƙarshen watan Maris da ta mayar da ofishin jakadancinta zuwa wajen birnin Pretoria. Ma'aikatar harkokin wajen Taiwan ce ta bayyana hakan a yau, inda ta ɗora alhakin wannan mataki akan ƙasar Sin. Afirka ta Kudu ta yanke hulɗar diplomasiya a hukumance da Taiwan tun a shekarar 1997, yayin da take ci gaba da ƙulla hulɗarta kud da kud da ƙasar Sin kawai kenan. A cikin wata sanarwa da ta fitar, ma'aikatar harkokin wajen Taiwan ta ce gwamnatin Afirka ta Kudu ta aiki da wasiƙa a watan Janairu, inda ta buƙaci ofishin jakadancin Taiwan ya bar Pretoria kafin ƙarshen watan Maris, bayan da ta umarci da a sake masa suna a matsayin ofishin kasuwanci. Har yanzu dai muna Afirka ta Kudu, inda shugaba Cyril Ramaphosa yau Litinin ya yi watsi da ikirarin da Donald Trump ya yi na cewa ƙasar tana ƙwace filayen al'umma. Ya ce a shirye yake ya bayyana manufofin gwamnatinsa na sake fasalta ƙasa ga takwaransa na Amurka Donald Trump. Kalaman na Trump dai na magana ne kan dokar filaye da Ramaphosa ya sanya wa hannu a watan da ya gabata, wanda ya nuna gwamnatin na iya ba da diya ko akasin haka kadarorin da ta yanke shawarar kwacewa don amfanin al'umma. Mallakar filaye dai batu ne da aka ta cece kuce a ƙasar, inda har yanzu galiban filayen noma mallakar fararen fata ne, shekaru 30 bayan kawo ƙarshen mulkin wariyar launin fata.